الله الرحمن الرحيم.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
ثم جاء من غلبت عليه الأجمة وداخلته الأمية.
To, ana magana ne akan wato zantuttuka irin na shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma da hikima ta shugaba cewa manzon Allah fa balarabe ne, kuma wato alqur'ani an saukar da shi da larabci, kuma shi larabcin nan saboda shi ne yare a duniya da babu wani yare mafi ɗaukakan matsayi da daraja da sirri irin larabci. Larabci ba duk duniya ba yare kamar sa. Dalili saboda sayyidul awwalina da shi yake magana. Isa daga nan zaka gane matsayin shugaba malam. Yaren da yake magana da shi, Allah bai taɓa halittar yaren da yake da fasaha da zalaka da kaifi da dukka wanda duk duniya ba wanda ya isa ya bigi ƙirji da cewa ya fi kowa iya wannan yaren ba. Saboda mai saboda faɗinsa, ba don komai ba, saboda yaren da sayyidul wujud yake magana da shi ne. Don haka tunda da shi yake magana, Allah ya yarda zai kunsa saƙonsa a ciki gaba ɗaya. Ba wani yare da ya isa ya ɗauki saƙon Allah sai Alƙur'ani, sai larabci. Lisanul ladzi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubinun. To je ka bi larabci ka ga in zaka iya gane shi. Tunda har Rabbul Izzati ya ce wa hadha lisanun, shi wannan Qur'anin wani harshe ne arabiyyun balarabe, mubinun mai bayyanawa. Tunda ya samu wannan rank din a gurin Allah, ya samu wannan title din masu girma, to ka shirya yanzu ka je ka shiga fadar farfajiyar larabci ka gani in za ka gano ƙarshensa. Ba za ka gano ba. Lugar larabci kullum rubutu ake malam, domin larabci wato yare ne wanda yake in ba shi ba kowane yare ma a jama'a ke ce masa ajami. Yanzu turanci ajamu ne, Hausa ajamu ce, duk wani yare ajamu ne. In ka ji ana maganar al-lisanul arabiyyul mubinu, to shine harshe mai fasaha wa. Domin shi larabci shine wanda yake a cikinsa duk abin da ma'ana a duniya akwai ta a cikin larabci. In dai ma'ana ce, to akwai salon da za a yi a faɗe ta a cikin larabci, sai dai kai ne baka sani ba. Amma da yawa daga wasu ma'anoni a cikin wasu yarukan ai ba sun yadda za a faɗe su ba. Sai larabci wannan yaren da shugaba yake magana da shi. Yahudawa sun buga, sun buga, kafiran duniya sun yi duk dabarunsu, har yau kuma ba su daina ba. Ƙoƙari ake sai an wayi gari 'ya'yan musulmi ba za su iya rubuta bismillah ba. So suke wai sai an goge shi gaba ɗaya. Wannan kuma yanzu ƙalubale ne babba ga al'ummanmu ta Najeriya nan da muke rayuwa. Kira da babban murya da gwamnatoci irin namu na nan garuruwan musulmi, a yi ƙoƙari a tallafi harshen larabci, domin ana nan ana ta sassaƙe ta ƙarƙashin ƙasa, ana zaizaye shi, ana ƙoƙarin a makure shi. In an tafi akan wannan tsarin, nan gaba sai an daina koyar da larabci gaba ɗaya a cikin tsarin mulkin ƙasa ma gaba ɗaya. Sai an nemi ina makarantar da ake koyar da harshen Larabci, sai an nemi an rasa. Domin yanzu an kama hanya gadan-gadan. Duk sanda mutum ya taso, Turanci, boko, boko za a tafi. Sai a ce ma a can makarantun wasu wato maddoji na Larabci an mai da su ko in kana buƙata ka yi, in ba ka so ka ba su. To daga nan kuma dama an riga an gama gogewa mutane san wannan harshe. Amma Larabci shine yare mafi fasaha a duniya. Larabci shine mafi daɗin yare, duk yaren duniya bai kai daɗin Larabci ba. Kowane yare ne, domin da shi shugaban talikai yake magana. Da shi yake magana. Shine yaren manzan Allah. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana daga manufofinsa a cikin da'awa da idin gayi, ƙoƙarin yadda za a kafa harshen Larabci a ƙasa, a duniya ma gaba ɗaya. Al'umman musulmi su ƙwarance wajen koyon Larabci. Yanzu ta yaya Turanci zai iya muƙabala da Larabci? Ba hanya. Ba hanya, saboda me? Saboda wannan saƙon Allah ne a cikinsa. Ka duba nan, ba muna karantawa ba, an samu Balarabe wanda ana kurun ana karatu, wani yana karatu ya ce fallan mastai asu minhu khalasu najiya. Sai aka ga balaraban ƙauyen nan ba musulmi ba komai ba, yayi sujada. Ya aka kai sujada? Yace wannan larabcin ne wa sujada, wannan larabcin da Allah ya ce fallan mastai asu minhu khalasu najiya. Yace ba yadda za yi dan adam dan kaifin fasaharsa ya iya shirya wannan jimlar nan ta larabcin. To ka koma zantukan sayyidul wujudi, akwai kalmomin da duk duniya ba taba jin su ba sai a bakin annabi. Ya shugaban Larabawa kenan. Yasa zaka ji ana cewa annabiyul arabiyyu, wannan balarabe kenan. To waɗanda suke kewaye da shi Larabawa ne, irin su Sayyidina Ali ne, irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umaru, irin su Sayyidina Usman. Waɗannan ƙanƙararrun Larabawa ne malam. To idan ya faɗi magana irin zantuka na hadisai na da suke ake ganin kaman akwai iskali a cikinsu, to su Larabawa ne ƙwararru, sun san asirin Larabci. Yadda kuma za a fahimci haka shine, yanzu kaman mu nan a cikin yaren Hausa, akwai abubuwan da in dai ba a cikin Hausan nan aka haife ka ba, bilalazi ko kayi dakta sau 100 a cikin ta, akwai abin da ba za ka gane ba in dai kai ba Bahaushen ba ne. Domin akwai wani inji na sirrin wannan yaren da Allah yake banci ma'abota yaren da shi. Amma in ba a ciki kake ba, to ka yi haƙuri, za dai ka iya iya abin da ka iya. To ballantana Larabci? Eh, balle Larabci wanda yake shine yaren annabi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk yayi wa idan yayi magana masu sauraron su su ne wayannan Larabawan kankararru irin su Sayyidina Ali. Kaga Sayyidina Ali akwai hikimomin sa da ainihin wato maganganun sa da irin ainihin abiyat nasa, wanda kan ka samu gwani wanda ya iya Larabci a duniya irinsa ka bincika. To irinsu ne suke jin maganar annabi, sai ka ji sun fahimta, sun gane ina aka sa gaba. To shine a nan alƙali iya ce, to bayan nan sun maja a mangalabat alaihil ujumatu, sai ga baibayi suna ta shigowa addinin musulunci. Sai Turawa sai su zo, sai mutanen Spain sai su zo, sai mutanen Andalus sai su zo, sai mutanen ainihin wato nan yammacin duniya sai a je a musulunta, ana ta shiga addini. To kuma su ba 'yan cikin yaren ba ne, saboda haka daga nan yare sai so mu samun mushkila.
Yanzu ka duba ka ga hatta yaranmu na Hausa, shigowar ajanibu cikinsa da yawa, yanzu duk ba an karera ya shi ba? Eh? Ya shiga cikin wani hali. To shine alƙali Iyad ya ce sai ga waɗanda ajamanci ya rinjaya a gare su, rashin gane ilimi ya shige su. To sai ya zama
فلا يكاد يفهم من مقاصد العرب إلا نصها وصريحها.
Ba abin da za su fahimta daga manufofin zancen Larabawa illa nassaha, sai nassi, sai abin da yake ya fito ƙarara. Amma abin da bai fito ƙarara ba, ina za a gane? Wasarihaha, da kuma abin da yake mabayyani ya fito fili, to shine za a iya fahimta. Amma in ba haka ba, ba sa ganewa. To abin kuma ya nisa ya nisa har ya kawo yau kuma, lokacin kuma da ake ganin ma abin ya yi rauni. To
ولا يتحقق إشاراتها إلى غرض الإيجاز ووحيها.
Baya iya tabbatar da isharu na Larabci zuwa manufar ijazi da kuma ainihin nuni a cikin Larabcin.
وتبليغها وتلويحها.
Da kuma tabliginta, shine isarwarta da ma'anoni, da kuma nuninta izuwa abin da ike ga abin da ake nufi, ga kuma abin da yaren ya faɗa. Yanzu alal misali, kaga ai a Larabci ne zaka samu ga ainihin kalmomi da suka zo a cikin lafazi, ga kuma ainihin ma'anar da za a fassara da ita. Wannan sai a Larabci ake samun haka. Yanzu alal misali, Ubangiji maɗaukakin sarki kaga a cikin Alƙur'ani yana cewa ko fadarabna ala azanihim fil kahfi sinina adada, ko? To wannan ayar darabna ala azanihim, in an ce fassara nan gurin, yanzu kaga wani sai in ba ya san hakikanin zancen Larabci ba, sai ya dawo yana bayanin an yi wani kaza a cikin kunnensu, ko muka yi bugu a jikin kunnensu. Ai a cikin tsarin kalmomin abin da aka faɗa kenan. Amma tun da Allah ya ce darabna ala azanihim, ma'anarsa kawai sai muka sa musu bacci. Sai muka sa musu bacci, suka kama bacci. To kaga wanda yake shi ainihin ɗan cikin yaren ne, shi ba ruwansa da sai an mu wannan bayanin, ya san me ake nufi. To
فتفرقوا في تاويلها أو حملها على ظاهرها شذر مذرا.
Sai suka rarraba a cikin tawilinta da ɗaukanta a bisa zahirinta, suka tafi hanyoyi daban-daban, wancan ya faɗi waccan ma'ana, wancan ya faɗi waccan ma'ana, gashi nan dai.
فمنهم من آمن به ومنهم من كفر.
Daga cikinsu akwai wanda ya imani da shi, da kuma a cikinsu akwai wanda ya kafirta da shi.
فأما ما لا يصح من هذه الأحاديث.
To don haka shi yasa irin waɗannan zantuka, tunda ka san kai ba Balarabe ba ne, to ka tafi gurin masana abun wanda aka nakalin abun suka fahimce shi sosai, sai ka je kai ɗalibta a gurinsu, in dai ba ka so ka faɗa cikin ramin halaka. To sai alƙali Iyad ya dawo yana cewa kuma amma abin da bai inganta ba daga wayannan hadisai,
فواجب ألا يذكر منها شيء في حق الله ولا في حق أنبيائه.
To wajibi ne kar a ji wani ya ambaci wani abu daga wayannan hadisai a cikin haƙƙin Allah ko a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولا يتحدث بها.
Kada ma a dinga zantarwa da ita.
ولا يتكلف الكلام على معانيها.
Kar a ji wani ya kuskura yana magana akan ma'anonin wannan hadisai.
والصواب تركها وترك الشغل بها.
Abin da ya dace shine a wurgar da su, a daina shagaltuwa da su.
إلا أن تذكر على وجه التعريف بأنها ضعيفة المقال.
Inda za a faɗe su kawai shi ta fuskar da za a yi wa mutane bayani waɗannan hadisan raunana ne, ba a amfani da su.
واهية الإسناد.
Masu raunin isnadi ne, a rabu da su.
وقد أنكر الأشياء على أبي بكر بن فورك تكلفه في مشكله الكلام على أحاديث ضعيفة موضوعة.
Hakika kuma shehunnai sun yi inkari ga wani malami da ake ce da shi Abubakar ibn Forakin, yadda yake yawan wato magana akan mushkilan hadisai da kuma zance akan hadisai waɗanda suke raunana, waɗanda suke mawdu'ai ma ƙagarsu kurin aka yi aka faɗa, shugaba bai faɗe su ba.
لا أصل لها.
Waɗanda ba su da asali.
أو منقولة عن أهل الكتاب.
Ko kuma waɗanda aka cirato su daga mazuwa littafi.
الذين يلبسون الحق بالباطل.
Waɗanda suke cuɗanya ƙarya da gaskiya.
كان يكفيه دروها ويغنيه عن الكلام عليها التنبيه على ضعفها.
Abin da ya dace da shi shine ya jefar da su, ya gwadata gabarinsu, kar ya dinga magana a kansu, kuma ya sanar da mutane cewa hadisan nan raunana ne, ka ba amfani da su.
إذ المقصود بالكلام على مشكل ما فيها إزالة اللبس بها.
Domin abin nufi da zance a bisa mushkilin abin da yake cikinta shine a gusar da rikici da ita.
واجتساسها من أصلها وذروها أكشف للبس وأشفى للنفس.
An ku aka tumbuke su daga asalinsu aka jefar da su, shine zai fi kyau, kuma shine rawuka za su fi samun sauƙi. To irin dai duk maganganun da aka dinga yi kenan kamar jiya da sauransu da waɗansu lokuta mabambanta. Da kanin abin da idace da annabi kai ka sani, da ganin abin da bai dace da shugaba ba kai ma ka gane. In shi shugaba dan a girmama shi Allah yi shi. Allah bai halicci manzon Allah dan a samu ranar da wani zai jefa masa tawaya kamar ƙwayar zarra ba. In dai an yi haka to an sabu Allah. Kuma an keta alfarma Ubangiji. Allah bai yi shugaba don haka ba. Ya yi shi ne don kullum ai ta girmama shi, kullum ai ta girmama shi, kullum har a tashi alƙiyama. Domin ba ranar da za a je inda za a ce an ƙure girman manzan Allah ba. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. Bai kaji yadda aka faɗa. Darajar manzan Allah ba ta da iyaka. Shirin Allah ne. To,
فصل.
wannan fasali kenan.
ومما يجب على المتكلم ما يجوز على النبي صلى الله عليه وسلم وما لا يجوز.
Yana daga abin da ya wajaba ga dukkan mai magana cikin abin da ya halatta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da bai halatta ba.
والذاكر من حالاته ما قدمناه في الفصل قبل هذا.
Da kuma mai ambato na daga halayen shugaba sallallahu alaihi wasallama abin da muka gabatar da shi a cikin fasali gabanin wannan.
على طريق المذاكرة والتعليم.
A tafarkin koyan karatu shine muzakara, a zo ana karanta zance, ko kuma a ta'lim, koyarwa. Idan ka zo zaka koyar da mutane tarihin manzon Allah, to idan an zo mahallin abin da ya halatta ga annabi a faɗa, to ya za ka yi ka faɗa? Wanda bai halatta ba kuma a saurare ka ka faɗa, a kama ka a yi ma hukunci.
أن يلتزم في كلامه عند ذكره صلى الله عليه وسلم وذكر تلك الأحوال الواجبة من توحيده وتعليمه.
To kaji abin da alƙali iya ne ke faɗa. Ya ce dole ne, wajibi, wanda zai zo karanta wa mutane maganar annabi ta kowace fuska, kowaye zai karanta zancen manzan Allah, to an yaltazima Fi kalamihi inda zikirihi sallallahu alaihi wasallama wa zikri tilkal ahwali alwajiba min tawqirihi, an yaltazima alwajiba min tawqiri, ya lazumci abin da yake na dole wajibi na jin nauyin manzan Allah, wata azimihi, da ganin girman shugaba, inda zikirihi, yayin da zai faɗi annabi, yayin da zai faɗi shugaba. Da yawa za ka ga ko waɗanda za a ce an zo za a yi bayanin darajojin annabi, to akwai kalaman da kwata-kwata ba haka ya kamata a faɗa ba. Gaskiya, hatta mu kanmu nan idan mun je guraren su maulidi da muke yi, ai ya waje ba a kiyaye a san me za a gaya wa annabi. Ta kan wannan ka'idan ne akwai wasu abubuwa da yawa waɗanda wallahi tallahi mu a haƙƙinmu nan mu ba su kwanta mana ba, kuma ba za mu yi su ba. Yanzu a zo gurin sha'anin manzan Allah, wai a ce wai a tafa wa annabi. Wa ya gaya ma ana masa haka? Ko a zo za a yi zancen, za a karanta sirar shugaba, a ce wai a zo a dinga yi wa kirari kirari, me ma'anarsa? Ai ya waje ba mu sake duba, a koma gurin waɗanda suke sun samu hasken annabi, a naƙalci al'amura a gurinsu. Za ka ji ana yin waɗansu abu a gaban annabi ba a ɗaga murya, ballantana a ta waɗansu abubuwa iri-iri. Kai da awaka kana ganin girmamawa kake nan ku kana tashi ba ka da komai a gun Allah, saboda yadda Ubangiji yake son sa yake girmama shi, bai taɓa ba wani dama ya ce to kai neman afuwa tunda na san da kai masoyin sa ne, in ka saba masa yanzu na yafe ma. Wallahi bai taɓa shirya haka ba, bai taɓa shirya haka ba. Yanzu nan wayancan ɗan abubuwan da kai ya ga ka saba wa shugaba, duk watsar da wayancan abubuwan zai ce ba ruwana da kai. Ai mutane ba su san annabi a gurin Allah ba, san matsayinsa a gurin Allah ba. Yasa kaji ɗan Shehu Busiri yana kora mu zuwa nan, yana launa sabat qadrahu ayatuhu izaman haysumuhu hina yuda adari sarriman. Ke kadarin ya ce wannan kasaitar da shugaba ya bayyana da ita a duniya, ya ce wata duniya ce mai zaman kanta. Da a ce matsayinsa da yake fada Allah, waɗannan abubuwan da yi a duniya sun ɗan ɗauki kamar ƙwayar zarra na matsayinsa na fada Allah. Yace in ka kira sunansa makabarta guda ta tashi. Yace to amma martabobinsa da aka gani a duniya da ƙasaitarsa da mashhadin da ya gagara bayani, ya sa a rubuta takarda a aika wa sarki kamar sarkin Habasha ko sarkin Rum. Mala in aka buɗe wasiƙan nan za a karanta wa sarki guda fa wanda yake mulkar rabin duniya. Idan za a karanta masa sai dai a ga allon kafaɗarsa ina bugawa saboda jalala shugaba mala. To saboda haka duk waɗannan martabobi da ya amfani da su a duniya da matsayinsa da Allah ya nuna, yau idan ka je ka tashi ka shiga Madina, ka sauka a airport, ka fito daga cikin garin, kana buɗe idan kamalan za ka san cewa nan garin fa ba kamar ko ina ba ne. Ba sai an gaya ma ba. Ka zo babba halara. Idan ka shiga raudarsa sai ka nemi wannan shekara 1,100 kaza ɗin ka manta, sai ka kamar ɗazun nan yayi wa Fatima saboda mukamin samala. Ladabi kisa ka ji shehu yana fal adabal adaba ya za salik. Bawan Allah, duk wata magana da zan gaya ma zan baka ki ka riƙe a hannunka.
Ki din shine ka zama mai ladabi ga annabi kawai. Ya fa innahu albabu li kulli sa. In dai kaga saliki ya je an buɗe masa ƙofa ya shiga, to billahi allazi da ladabi ya je. In dai mutum bai je da ladabi ba, to bai isa ba wallahi. Sai zaka ji shi wa amshi bi ta'dibin lida musallima. Ga nan na taho, amma fa da ladabi na taho ya rasulullah. Ladabi billahi allazi manya-manyan anbiya'un nan sun fi kowa yin ladabi ga annabi, saboda sun san waye shi. To mu da Allah ya kaddara mana babban arziki, muka zo cikin al'ummarsa, muka zo cikin lokacinsa, abin da ilazumta a gare mu shine mu kiyaye martaba annabi, kiyaye mu manta da duk abin da ake yi, da duk zancen mai zance ita yi, da duk abubuwan da ake shiryawa na siyasar duniya a ji a ta yi. Amma ka sani cewa akwai ranar da aiki zai zo ba da kowa za a yi aikin ba, kai ne aikin ya cin maka. Iyakar kowa ya ɗaga ka akan makara, wasu ma duk gefe za su koma, sai a je a buɗe ƙasa kurin a saka ka. Babu mutum ɗaya ko ɗanka ne da zai waiwayo baya idawo. To ka tuna wannan lokacin, ranar da aiki zai cin ma kai kaɗai ba kowa, ranar da za ka shiga gurin da yake cewa wa inna ma tus'aluna fil qabri anni. Eh, ki dirrigima ku a cikin kabari, in ku ga tawarware to ni ne na shiga ciki. To ka shirya saboda wannan lokaci, ka manta da abin da wani yake yi, idan da wani yake kallo da shi, kai kar ka yi kallo da shi, ka yi kallo da naka. Bakin da wani yake magana da shi, kar ka yi magana da bakinsa, ka yi da naka. Ka kiyaye cewa lamari gunka zai dawo, abin da kuma duk ka shuka a kanka kai za ka girbi wannan abu. Kuma akwai ranar ƙarshe, akwai kuma magana ta ƙarshe. Saboda haka mu kiyaye, kar mu je gaban Allah mu sha kunya akan janabin annabi. Wallahi mu kiyaye da kyau sosai. Sa kullun alƙali Iyad maganan nan yake faɗa, mutum ya lazumci ladabi, ya lazumci ladabi, a lazumci ladabi, domin shine ruhin lamari, ruhin lamari. To mutum idan ya zo zai ambaci annabi, aka zo aka ce za a shirya za a yi maulidin annabi, to ‘yan uwa, kafin ka fara shirya me da me zan yi na bajinta wajen yin hidimar maulidin nan, wace hanya za mu bi mai ta yin ladabi ga annabi har mu tashi? Ka tuno wannan abu, in ka tuno wannan, kar a zo ana ambatan annabi ana shewa, ana wasa, ana dariya, ina zama bai yi ba. In za a yi zancen annabi sai an yi munajati da sirrin ruhi tukunna. Amma an kaji ba wannan to ba zancen annabi kuke yi ba. Shine ruhul arwahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa tsira da mu. To mutum ya kiyaye jin nauyin annabi, ya dinga jin ganin girmansa.
ويراقب حال لسانه.
Ya sa wa harshen linzami, sai ya sa wa harshen linzami. Za ka faɗi annabi ba ka sa wa harshen ka linzami ba, duk ilimin ka lalatacce ne kai, kuma mutum Allah ya tsine masa albarka. Sai ka sa wa harshen ka linzami idan za ka faɗe shi, me ya kamata in faɗa? Za ka ji shau ya gaya wa bayi yana cewa unazzimu durran lafazi. Idan zan faɗi annabi, lafazin sai gwal nake ɗaukowa, na zinare nake ɗaukowa, fi zikiru wasfihi idan zan siffanta annabi. In zan siffanta annabi, gwal nake ɗaukowa. Yake sai ka ji ina cewa Muhammadu mai fitahul futuhati, sayyidi wa khatimu silkin rusuli, khatiman muqaddama. Haka nake cewa. Sai in dinga cewa bihi nala kullul anbiya'i manalahum, bihi zinatil hadaratu wa qir wa azima. To irin haka nake faɗa.
In dinga cewa rasulun minal maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Har abada Shehu ya ce Allah ya rubuta manzon Allah da'iman wa abadan abin girmamawa ne. Da'iman wa abadan. Ka dinga ganin sunayensa Allah yana sai kurin Allah ya rubuta sunansa dan ban girma a jikin girgije sai a gani, a jikin bishiya sai a rubuta sunansa. Malam. To haka ne. Muna tafiya a jirgin sama a kwanan nan, ina kallon inda wata zazar wasu ciyayi a zahiri ga sunan sun rubuta Muhammadu da babban rubutu, in a ƙasa kake bayar da zaka gani. Amma da muke muna sararin sama, na yi ƙoƙarin in ɗauko wayata ko za ta iya ɗaukan gurin, abin ya yi ƙiwa. Duka ishara ce wannan. Amma fa sai ranar da duk kowa aka makure shi aka cire rawukansa, Allah ya ce ku sake fitowa daga ƙasa, ku zo ku ga wanda zai haukan al-maqamul mahmud. Tunda ai na gaya muku tun a duniya ina cewa da shi a sa'an yau a saka rabbuka maqamin mahmuda, to ku zo ku gan shi ko hiwaye yau. Anan wani in ya gunza ihu a nan inda da mutuwa kuma mutuwa zai yi. Ya san cewa to fa yau ya jawo kansa musibar da ba zai iya da ita ba. Allah ne ke gaya masa haka. Tun da kaji ina cewa wala saufa yu'dika rabbuka, ya ƙara haƙuri ya Rasulallah, zan baka fa. To wai me za a bashi? Eh? Kai ba ka ga abin da aka bashi a nan duniya ba? Wa ka taɓa ganin an ba wannan? Shekaru yadda suke shafe ambatan mazaje a duniya baka gani da idanka ba? Eh? Yanzu ina buga wa mutane misali. Shehu Usman radiyallahu anhu, tsakaninmu da shi shekaru ne nan da suke 300 ne 200 da wani abu. Ko? Amma idan dinan mutane a cikin hazo yake, a cikin tasarrufatin al'amuransa yau ba. Nema shekaru suke yi su shafa ambato a kasa gane tarihin sama. Sai ɗan abin da ba a rasa ba. Sai abin da yake a rubuce ɗan a'ilarsa tukunna ko waɗanda suka lazumci lamarinsa 100% tukunna. Za ka ɗan samu waɗansu ‘yan kalmomi kaɗan-kaɗan haka. Shekara 200 nan. To shi ko shugabanmu shekara 1000 ne fa da 446 da yin shigarsa Madina. Yau, shekara 1000, malam, shekara 1000 nan bala'i ce malam. Amma kana ganin yadda yake ko? Shekara 1000 nan za ta iya da shi? Za ta iya shafe masa layi ɗaya a cikin lamarinsa? Ba za ta iya ba. Yanzu magana nan da muke, Allah ne san adadin dubban halittun da suna ɗakunansu suna ambatansa kawai suke yi. Idan su yi hawaye, su yi kuka, wasu su shiga cikin ɗimuwa. To haka ne. To galibi wani lokaci ita ma'ana rowa ta Allah yake yi. Ma'anar annabi rowa ta Allah yake. Ka tamma ma'anahu wa tamma suratuhu. Saboda haka wannan ma'anar tasa wallahi tallahi malam tana zamewa mazaje, tana zame musu, ba sa idrakin ta sosai. Wayanda suka san hakikan lamarin sa malam, ko kaka suka ji wani abu ya kai ya komo, sai ka gansu a gurin. Su shugaban kur sun san ciwaye a gurin Allah, sun ciwaye, sun san makasadin Allah cewa a girmama shi. Wani dan uwa sai di Bashir ya bani wata kissa ta Maulan Shehu Abdul Fatih radiyallahu anhu. Ya zo nan Kano, sai da ƴaƴansa sun raka shi wata unguwa ya je. To akwai ɗansa sai ya sa kaset ɗin India, kaset ɗin India a motar Shehu.
Saboda haka sai ana shehu ya shigo mota, sai kuma ina jin Indiya ana ta waƙa. Sai ce me wannan abun haka? To ɗan nasa sai ya ce, shehi cewa suke yi manzan Allah babu mai matsayinsa a duniya. Sai ce ku ƙaro min ita gaba ɗaya, ƙaro ƙarfinta har mu je gida. A sai ni Bashir ya ce muka buɗe ƙofa muka ji an ware Indiya a motar Shehu radiyallahu anhu. Ina fita ce cewa suke yi babu kama annabi. Yasa na ce a ƙaro ƙarar kowa ya dinga ji. To ka san ma'anar da take yawo a ransa a lokacin nan? Saboda haka akwai magana wallahi da yawa, akwai lamari, to amma mu lazumci wannan ladabin tukunna. Akwai fagage masu nisa da Allah yake kai bayi idan sun so annabi kuma sun masa ladabi. Akwai duniyoyi da yake shigar da su da in ba wannan layin ka biyo ba har abada zuciyarka haka mutu ba za ta ɗarso wannan gurin ba. Allah ƙara masa tsira da mu. To mu je.
ولا يهمله.
Kada ya saki harshensa ta faɗar abin da ya ga dama. Kar ka soma in za ka faɗi annabi. Kar ka soma ko da awa kai malami ne za ka yi mutane bayani. Ka je kurin ka saki harshenka, abin da ya fito kurin ka faɗa. Wane kai? Kar ka soma.
وتظهر علي علامات الأدب عند ذكره.
Alamomin ladabi a ga sun bayyana a gare ka. Ka fito da alamomin ladabi da kyau. Malam, in ka je gurin maulidi ka ji ana hayaniya, kakka yi jawabi wallahi, kakka faɗi annabi. Mun je wani gari sai aka zo gun maulidi, sai suka taro majalisin, an ware wajen da mata su zauna, sai suka kawo su gaban inda za a yi bayani. Ce to muka je muka gaggaisa da su. To wannan maulidi, yan uwa ku da ku gayyace ni, to na gode, to ni ma ina gayyata ku baɗi a nan gurin in Allah ya kai mu, da sharaɗin a kwashe matan nan don mu zo mu yi zancen annabi. Eh, sai baɗi, yanzu sai baɗi za a yi maulidin. Saboda ba a zancen annabi da wasa malam. Wallahi malam, duk wanda ya san annabi sai ya girmama shi. Kaga bai girmama annabi ba, wallahi bai san shi ba. Ko ilimin sa zuba yake a ƙasa. Don je.
فإذا ذكر ما قاساه من الشدائد ظهر عليه الإشفاق.
Idan mutum Idan mutum ya zo zai karanta irin abin da shugaba igogayya da shi na daga tsanance-tsanancen rayuwa, abubuwa ne da i fuskance su na rayuwa masu ban mamaki wanda wani ɗan adam ba zai iya shiga cikin wannan gurin ba. To a ga zahar alaihil ishfaq, a dinga ganin tausayi da raurawar zuciyarka. Shi ne fa, shi ne kaga shehu ya nuna mana wannan a fili lokacin da ya je Iran, ya je fadar Kisra, yana zuwa ya ce da direba tsaya. Direba ya dakata, shehu ya fito. Wannan katangar da aka ce ta ruguje lokacin wafatin, lokacin bayyana shugaba, shehu ya je ya tsaya a gurin, yana ce a iwani Kisra, ke fadar sarki Kisra, kai sarki Kisra, hal da haka wa an zara buruzu nabiyin. Wai ke wannan fada, tambaya nake miki, bayyanar annabi bata hallaka ki ba? Sai inna Kisra ta ƙahaƙara, to ba ke ba ma ubanki sarkin Kisra shi ma mutuwa yi, ya halaka. Sai kuma ya koma yana a Kisra a nusharwana, kai sarki Kisra a nusharwana, ina ma bayani ja'a Muhammadu, ga fa manzon Allah nan ya bayyana bi ayatihil kubra, ya zo da manyan ayoyi daga Allah, ce wa kasuruka absara, amma katangar gidanka ta samu labari.
Eh, ta gani ra'ayal aini, ta san annabi ya zo. A Kisra a nusharwana ja'a Muhammadu. Kai Kisra, baka san annabi ya zo ba? Wa hal qada al anharu, wai korama ku da kuke bautawa tana nan? Am hal tafajjara, ta yanke koko tana nan tana gudana har yanzu? Ya dinga tambayar su. Aka wuce aka tafi can aka Badar. Yake da direba, tsaya tsaya nan ma. Me za a yi? Ce a dunu mu'atiban li ahlil qalibul kafirina. Yace ka zo Badar in wuce ban fita na je na zazzagi su Abu Jahil ba, suna cikin rijiyar can, ga su can. Yace zuwa zan in tsine musu albarka. Yace in na shiga zuwa zan in tambaye su wai ranar Badar da daɗi ko ba daɗi? Wa as'aluhum ma zalaqu hina hayyajul muqaffa. Kin tambaye su ran da suka tabo mai bibiyar annabawa ya suka ji? Bijeshin darrabuhu wa jannadu, ran da suka zo da ƙarfin da suna tsammanin ba mai iya tunkara su a ran nan, ya suka ji a ran nan? Ce sai in dinga cewa Abu Jahalil ati walidun mushaifatu. Ce kai Abu Jahal ɗin iskan nan, Walidu, kai ma Walidu ɗan Utuba, ya kaji ran da kuka yi mubarazan nan? Shaibatu shi ma kai ma ya kaji a ran nan? Duk sai na yi muku bayani wallahi, sai kun gaya mun ansa, in ba haka ban ta tsine muku albarka. To kaga wannan shauki ne, soyayya ce da wannan ladabin da ike ji ga annabi, har ike magana da wanda dama matacce ne shekara 1000, amma soyayyarsa tana gaya masa cewa yi musu magana. To idan mutum ya zo zai faɗi abin da shugaba ya gogayya da shi, to yi ladabi, ka faɗi ladabi sosai.
والارتماض والغيظ على عدوه.
Da kuma fushi akan makiyansa. Eh, a ga alamun da ka gamu da su Abu Jahil ya za ka yi musu.
ومودة الفداء للنبي صلى الله عليه وسلم لو قدر عليه.
Da kuma mawaddatul fidai, mutum ya dinga san ina ma a ce ya zo wannan lokacin ya ba da ransa kurin ya halaka. Ƙwarai, lau qadara alaihi, da ya samu iko. Yanzu a ce mun riski wannan lokaci, a ce ga yana nan a zaune a jikin wannan usduwa na tulofud din yana tarar baki. Yanzu kai ka zauna nan sai ka jira an samu kuɗin jirgi? A kama hanya za a yi ko? Ƙwarai kuwa. Allah akbar. Wannan suratu ko?
والنصرة لو أمكنته.
Da taimakonsa lau amkanatu, inda ka samu iko. Ƙwarai.
وإذا أخذ في أبواب الإسمة.
Idan mutum ya zo bayani akan babobi na isma, cewa manzon Allah ma'asumi ne.
وتكلم على مجاري أعماله وأقواله صلى الله عليه وسلم.
Mutum ya zo zai magana akan magudanar ayyukan annabi da kuma zantukan shugaba.
تحرى أحسن اللفظ.
To duk inda zai yi ya san yadda zai yi ije in nemo zababbun lafazai masu kyau ya gaya wa annabi. In an karya wannan ka'idar, lamari ya lalace, kuma mutum ba zai samu komai gun Allah ba.
وأدبا لعبارة ما أمكنه.
Ya nemo fassara mafi kyau gwargwadon ikonsa.
واجتنب بشيء ذلك.
Duk abin da zai zama mai muni ne in nisance shi.
وهجر من العبارة ما يقبه.
Can da zai fassara duk abin da yake mummuna kar i faɗe shi a haƙƙin annabi.
كلفظة الجهل والكذب والمعصية.
Kamar za ka zo magana akan annabi, kore masa fa za a yi, amma ka nisanci kalmar jahilci, ka nisanci kalmar ƙarya, ka nisanci kalmar sabo. Ba fa liƙa masa za a yi ba, kore masa fa za a yi, to su kansu ba za ka faɗa ba.
فإذا تكلم في الأقوال.
Idan mutum ya zo zai magana akan furucin annabi, zantukansa, to ya ce:
قال: هل يجوز عليه الخلف في القول والإخبار بخلاف ما وقع سهوا أو غلطا؟
Ya ce: hal ya juzu alaihi alkhulfu fil qawli? Ai ba zai yiwu manzan Allah yi saɓani a cikin magana ba. Dai ka faɗi haka. Saɓanin abin da yake afkuwa da rafkanuwa ko da galadi.
ونحوه من العبارة.
Da misalin irin wannan dai na daga fassarori.
ويتجنب لفظة الكذب جملة واحدة.
Mutlaqan ya ƙaurace wa kalmar ƙarya. Kar ya sake ya ce ai ba za ta yi shugaba ya faɗi ka faɗi kalmar ga sunansa ga kalmar ƙarya? A wannan ba ka isa ba. Ba za a samu saɓanin magana a maganar manzan Allah ba. To yake nan in ka je fadar Allah sai ta dinga ma jinjina. To a nan gurin kaci sai a sa ma good. In mutum ya je, isa jiya na faɗa, sai ka ji a wajen fassara sai ka ji an ɗauko sai mutum ya ce wai a kashe, wai za a kashe shi. Waye gaya ma za a faɗa haka a haƙƙin annabi? Ba a faɗa. Ba a faɗa. To kagan haka ne, malam, akwai aiki da yawa fa. Akwai ɗanyen aiki a ƙasa wallahi. Malamai su ji wannan da kyau. Kuma wannan magana da alƙali ƙyale ke faɗa shine ruhi a cikin magana. Ruhi kenan. To.
وإذا تكلم على العلم قال:
Idan mutum ya zo zai magana akan ilimi, to shi kuma a nan idan ya ce:
هل يجوز ألا يعلم إلا ما علم؟
Yanzu ya ce ai ba za ta yiwu ba, ba zai yiwu ba a ce shugaba ya sani wani abu sai dai abin da Ubangijinsa ya sanar da shi. Dama da ilimin Allah yake magana ai. Tun da aka ce da shi ikira, ikaratu. To ya zan yi karatun? Takarda za a ɗauko a rubuta harafin in dinga haddace su? A to ya za a yi karatu? Ya ce ikira bismi rabbika. Da ismin Allah za ka yi karatun. Da ismin lahil a'azam. Shi kai wannan shine ɓangaren karatunka. Amma duk wanda ba shi ba, to tafi ka samu allo, ka samu takarda, kai ta tilawa. In ya kamanta yau, gobe ba za ka manta ba. Shi ko wannan ce yake sannu ƙuri'uka. Ni ne malaminka. Kuma zan karance ma shi yanzu gaba ɗaya. Kuma har abada ba za ka manta ba. Akbar. Shugaba akwai martaba malam. Wanda ya san annabi ba abin da zai ba shi tsoro a duniya. In ka san wannan annabin da gaske, wallahi tallahi ba za ka jira kowa a duniya ba. Ƙwarai. Kuma ba abin da zai baka tsoro. Kuma za ka samu ɗuma'anina a zuciyarka. Za ka nutsu, wani abu a duniya ba zai girgiza ka ba. Ƙwarai. To idan aka zo magana akan wannan, mutum ya faɗi haka.
وهل يمكن ألا يكون عنده علم من بعض الأشياء حتى يوحى إليه؟
Sai ya ce ba zai yiwu imkani ba a ce ilimin wani abu bai tabbata a gare shi ba har sai an yi wahayi zuwa gare shi.
ولا يقول بجهل لقبه اللفظ وبشاعته.
Kar ka sake ka faɗi kalmar jahalu, jahilci. Ce ai ya jahilci kaza, wane kai?
Wallahi kar ka faɗa. Saboda me? Liqubhil lafzi, saboda lafazin ba shi da kyau. Kalmar jahalu ba mai kalma ce mai kyau ba. Da ka haƙura da ita, kan karaba ta a gurin annabi, ko da kore masa za ka yi. Ba gashi nan Ubangiji ya faɗa ba, ce wadduha wal laili idza saja imma wadda aka rabbuka, to Ubangijinka bai baka ba. Kaga wannan daɗi ne nan gurin. Sai ce wa maƙala, ma wadda aka rabbuka wa maƙala. Ka san kuma akwai basdu da Allah yake yi wajen zance da annabi ta hanyar da baya gajiya da maimaita sunansa. Yanzu idan ba Qur'ani ba ne, wanda mahalukin ne zai iya wannan usulubin cewa alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka? Duk fa mutum ɗaya ne ba. Wizraka allazi anqadha zaharaka wa rafa'ana laka zikraka. Duk waye sai yi wannan larabcin? To ka san me Allah yake nufi da wannan? Cewa idan zai magana da shi basu yake masa a daidai lokacin da annabawa ne suke, in Allah zai magana da su, suke rarumo yadda za su yi basu idan Allah zai magana da su. Annabi Musa, wa ma tilka biyaminika ya Musa? Yace hiya hiya asaya. Cewa hiyan nan basu yake wa Allah, so ike a ƙara ɗan tsawon zancen koda na sakan ɗaya ne, ji daɗin zance da Allah. To wannan hiyan annabi Musa ya ƙara shi ku rabbul izzati nan akan annabi wajen guda 16 ya ƙara. Lam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahraka. To amma a wadduha sai an ce ma wanda aka rabbuka. To karka ɗauka za a yi waccan ƙa'ida da ce kuma wa maƙalaka. Ya ce a kar a sa ka a nan gurin. Me yasa? Saboda ke ku kalli kalmar baya, ƙala ce, kalmar kiyayya ce. Wannan ku habibun lahi, tunda masoyina ne, ta ya zan ɗauko kalmar ƙi kuma in sa wakilin sunansa a jiki? Ba zan sa masa ba. To nan fadar ƙarfi ce fa take wannan magana. To kai waye kai? Duk abin da ake yanzu ɗin nan, ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a share wannan abin da Allah, a dawo farfajiyar gaskiya, a sanya ya za a yi mu'amalar nan da annabi, amma ba don komai ba, saboda lokaci mai zuwa, saboda lokacin gaba. Kafin a je ranar da mutane suna ya laitana a ɗa'anan laha ba ɗa'anan rasula, kafin a je ranar da mutum zai dinga ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. To kowa iwa kansa kiyamul layl. Allah ba mu san annabi, Allah ka ba mu ikon girmama shi, Allah ka amfane mu da abin da muke karantawa, alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci. Shehu na shehu Allah razumi, Allah saka masa da alkhairi. Halifa, Allah taimaka masa, Allah saka masa da alkhairi. Allah ya biya dukan bukatunmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Duka ƴan uwa da muka rasa, Allah ya gafarta musu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.